Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu mai tarin albarka, wannan shiri da aka yi wa take da Mu Koma ga Allah. Wannan shiri ne da muke bibiyar labaran mutanen da suka aikata wani aiki wanda Allah Tabaraka Ta'ala baya so, kuma suka tuba tuba ta gaskiya, kuma Allah Tabaraka Ta'ala ya karɓi tubansu, ba don komi ba, domin mu samu abin koyi a cikinsu. Idan ba a manta ba, muna nan muna ba da labarin Ka'ab ibn Malik radiyallahu anhu, shi da wa'insu mutane guda biyu, su ne Murara ibn Rabi'a da kuma Hilal ibn Umayya, wa'inda ba su je yaƙin Tabuka ba, kuma ba su da uzuri, kuma suka zaɓi su gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, kada su yi mishi ƙarya. Suna tunanin in sun mishi ƙarya, Allah ma zai tona musu asiri kuma ya bayyana ƙarya suke yi. Ba su bi ta yadda munafukai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Su za su zo su 80 da wani abu, za su zo su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya, su rantse da Allah cewa ga dalilin da ya hana su fita. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi uzurinsu, ya karɓi wato abin da suka bayyana mishi, ya nemi musu gafara a wurin Allah, ya musu mubaya'a, sai ya bar asirinsu ko kuma abin da suka sitirta a wurin Allah tabaraka ta'ala. To amma Ka'ab ibn Malik, wanda shi ke ba mu labari, sai ya zaɓi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya, ya shiga jarabawa, aka hana su magana, aka hana mutane magana da su, aka ce duka a yanke musu, a daina mu'amala da su, a daina magana da su. Ka'ab ibn Malik shi yana iya fita ya je kasuwa, ya je masallaci, su sauran suna gida suna ta kuka ba sa fita. Shi kuma Ka'ab ya ce ni ina iya zuwa kasuwa in je masallaci, amma in yi ma mutum sallama baya amsawa, in yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama shi dai bai ma sani Annabi ya amsa bai amsa ba, uku bai sani ba. Idan ya waiga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi, idan ya waigo yana kallon Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi alaihi salatu wasalam ya juya ya ki kallonsa. A shiga damuwa. Bayan kwana 40 suna cikin wannan hali, kafin kwana 40 din ma, wata rana ya ce ya tafi gidan wato ɗaya daga cikin 'ya'yan baffanninsa, kamar ka ce cousin ɗin shi, Abu Qatada. Ya shiga gidan shi. Da ya shiga gidansa yake tambayin shi, Abu Qatada, tsakani da Allah ina tambayin ka, tsakaninka da Allah, kai baka san ina san Allah ina san manzon Allah ba? Ya banza da shi, ya ta tambayin shi, sai da ya tambaye shi sau uku. Ana uku ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, ni ban sani ba, Allah da manzansa su suka fi sani. Ya ce na fashi da kuka, ne ta kuka, ya damu. Bayan haka wata rana yana tafiya a cikin kasuwa, sai ga wani bature daga ƙasan Sham ya zo mishi da saƙo daga sarkin wannan garin na Sham, cewa ya ji labarin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nesanta shi da shi, ya daina mu'amala da shi, ya ce a guje shi. Saboda haka ya ce ya zo ya ba shi mafaka, ya taimake shi, ai shi ba wulakantacce ba ne. Ya ce wannan ma ita ma na ƙirga ta wato cikin jarabawoyi masu tsanani. Ya ce amma abin da ya yi shi ne mafi daidai, ya ɗauki takardan ya je ya ƙona a wuta. Ya ce ina zaune, bayan wucewan kwana 40 sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko cewa duk mu rabu da matanmu, ba wai mu sake su ba, kowa ta ce gidansu. Matan Hilal ibn Umayya ita ta je ta roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Hilal ibn Umayya ba shi da mai mishi hidima, in ta tafi zai tozarta. Ta nemi izinin ta zauna, sai ya ce eh ki zauna amma ba mu'amalan aure. Ta ce wallahi ya Rasulullah, tun ranan da abin ya faru ma shi ba ma motsi ba komi, kullum kuka yake yi, baya komi sai kuka, ya damu. Shi Ka'ab ibn Malik shi ma aka ce ya je ya roƙa, ya ce tab, in je ilu ta jawo bau, ina ɗan yaro na da ni ban san me zai faru ba, ba zan je in roƙi cewa mata ta zauna da ni ba, gara ta tafi gidansu. Ka'ab ibn Malik ya ce ina nan, sai bayan wucewan kwana 50 a cikin wannan kakanikayin da damuwa, ya ce na tsani kaina, zuciyata ta yi kunci, duniya ta yi min kunci, duk tana da faɗi ta yi min kunci. Ya ce wata rana na yi sallan asuba a saman gidanmu, na zauna ina azkar, ina ambaton Allah, ina cikin damuwa, ina cikin ambaton Allah, sai na ji sautin mutum daga Jabal Sala'in, kusa da gidansu ne, wani dutse ne a yamma mafi, wato yamma masu yamma masu yamma masu arewacin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Yana wata unguwa yanzu anguwan sunan Tasih. Shi kuma dutsen shi daga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan shine dutsen, kana tsallake dutsen sai Sih. Saboda haka ya ce sai ya tsallaka, yana kan dutsen ya fara kwalla mun kira cewa ya ka ina maka bishara cewa ka samu mafita, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da karɓan tubanku, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce ya yafe muku. Saboda haka ya ce saboda daɗi da farin ciki na tuɓe kayana na ba wanda ya kawo min bishara, ni kuma na ari kaya. Allahu akbar. Na ari kaya na tafi wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, sabon shi na giwaye da shi. Ina zuwa ya ce mutane wato tawaga tawaga suna tun yana hanya, tawaga tawaga ana taran shi, ana mishi murna cewa Allah ya karɓi tubansa. Ya ce da na zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ga ɗaliban shi ko sabon shi a zaune, ba wanda ya tashi a cikin muhajirai sai Talha ibn Ubaidillah ya tashi ya bani hannu, ya gaishe ni, ya mun murna. Ya ce wannan abin ba zan taɓa mantawa aikin da Talha ibn Ubaidillah ya mun ba. Ya ce na je na zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce na ga Annabi alaihi salatu wasallam yana cikin farin ciki, fuskan shi ta yi haske. Ya ce dama mu muna gane Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin farin ciki idan muka kalle shi sai ka ga fuskan shi na haske, yanda ka san wani yanki ne na tauraro ko wata yana haske. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to ina maka bishara da mafi alkhairin rana tun ran da aka haife ka. Ina maka bishara da wato rana mafi alkhairi a gare ka tun ran da aka haife ka, ita ce wannan ranan. Sai Ka'ab bin Malik ya ce ya Rasulallah, saboda daɗi ne da farin ciki, daga gare ka ko daga wurin Ubangiji tabaraka ta'ala? Ya ce daga wurin Allah tabaraka ta'ala, shine ya karɓi tubanka kuma ya yafe maka. Sai Ka'ab bin Malik ya ce ya Rasulallah, to ni saboda jin daɗin tubana da Allah tabaraka ta'ala ya karɓa, to zan ba da duka dukiyata gaba ɗaya, zan ba da ita, zan yi sadaka da duka dukiyata tunda Allah ya karɓi tubana. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi mishi amsik ba'da malika fa huwa khairul lak. A'a, ka riƙe wani sashi na cikin dukiyarka, kar ka zama talaka, ka ba da dukiyarka gaba ɗaya, shi hakan ya fi maka alkhairi. Sai yake cewa to ya Rasulallah, na ji rabona na Khaibar zan riƙe, amma sauran gaskiya sadaka zan yi da shi, saboda ba abin da ya sa na tsira, Allah tabaraka ta'ala ya tsira da ni saboda gaskiya da na faɗa. Saboda haka daga cikin wato godiyar da zan ma Allah saboda ya tsira da ni da gaskiya, tun daga yau har in mutu ba zan ƙara ƙarya ba, duk maganar zan faɗi da gaskiya zan faɗi. Ya ce kuma ya Rasulallah, wallahi duk a cikin musulmi ban san wanda Allah tabaraka ta'ala ya taɓa jarraba saboda ya faɗi gaskiya irina ba, amma tun daga yau ba zan ƙara faɗin komi ba, ba zan ƙara wata magana ba ko mu'amala sai gaskiya kawai, saboda Allah tabaraka ta'ala ya jarrabe ni saboda na faɗi gaskiya, kuma ƙarshen jarrabawan ta zama alkhairi gare ni. Yake cewa na rantsi da Allah, tun daga wannan ranan har ya zuwa ranan da Ka'ab bin Maliki ba da wannan labarin, ya ce wallahi ban ƙara ganganta in yi ƙarya ba tun daga wancan ranan. To me zai sa yi ƙarya? Kai ma ɗan uwana mai kallo na, in kana biye da ni a cikin wannan kissa ta Ka'ab bin Malik, a bayan haka me zai sa ka yi ƙarya? Me za ka ribata in ka yi ƙarya? Ka ga dai yadda gaskiya ta tseratar da Ka'ab bin Malik duk da an jarrabe shi. Saboda haka Ka'ab ibn Malik yake cewa kuma ina fata Allah tabaraka ta'ala ya kare ni muddin ina da rai kada in sake yin ƙarya. Tun daga ranar da ya ce wallahi bai san ya faɗi ƙarya ba tun daga ranar, kuma yana roƙon Allah har ya mutu kar ya sake yin ƙarya, saboda gaskiyansa ne Allah tabaraka ta'ala ya saukar da aya, laqad taballahu ala nabi wal muhajirin. Haƙiƙa Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tuban Annabi sallallahu alaihi wasallama wal muhajirin wal ansar, da muhajirai da alansarai, Alladhina tabawu fi sa'atil usrati, wa'inda suka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka tafi yaƙin Tabuka fi sa'atil usra, a lokacin da ake cikin kakanika yi, min ba'di ma kada yaziku qulub fariqin minhum, bayan a lokacin wato wasu shashi daga cikin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam zakatansu sun so su karkace, sun mata ba alaihim, amma Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tubansu, innahu bihim ra'ufur rahim, saboda Allah tabaraka ta'ala yana tausayin sahabban Annabi alaihi salatu wasallam, kuma yana wato yi musu, wato yana tausayin su, yana musu rahama. Wa ala thalathati alladhina khulifu, haka nan wa'annan mutanen guda uku da aka ce a yanke mu'amala da su, a daina mu'amala da su, su ma Allah tabaraka ta'ala ya karɓi tubansu. Ai wannan ya isi Ka'ab bin Malik alfahari. Allah ya saukar da aya yana faɗin aikin Ka'ab bin Malik, ko da bai ambaci sunan shi ba, za a rinƙa karanta wannan ayar ana tunawa da Ka'ab bin Malik har a tashi kiyama. Wannan ya ishe shi alfahari kuma saboda gaskiya. To me zai sa ya ƙara yin ƙarya bayan wannan ayan ta sako? Ala thalathati alladhina khulifu, su ma wayannan mutane guda uku da aka daina mu'amala da su, su ma Allah ya karɓi tuban su. Hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat, sun fa shiga cikin kakanika yi har duniyar ta musu kunci duk da tana da faɗi. Wa daqat alaihim anfusuhum, haka nan zukatan su suka yi musu kunci, suka shiga cikin damuwa. Wa dhannu ala malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim liyatubu inna Allah tawwabun rahim. Allah tabaraka ta'ala yake cewa ya ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Bayan ya gama faɗin wato gaskiyansu da abin da suka yi, kuma yadda gaskiya kuma ta zama sanadiyan cin nasaransu, sai Allah ya kira masu imani. Yana mana ishara cewa a jarabawan da suka bin Malik suka shiga da sauransu ba su kaɗai ne in mutum ya yi gaskiya ba, ko da ya shiga jarabawa dole Allah tabaraka ta'ala zai fita da shi daga cikin jarabawan kuma zai sakanka mishi. Sai Allah ya kira duka musulmin duniya masu imani ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya, kar ku yi ƙarya. Saboda haka me zai sa ka yi ƙarya? Sai Ka'ab ibn Malik yake cewa wallahi Allah tabaraka ta'ala bai taɓa mun wata ni'ima tun da na musulunta sama da wannan ni'imar ba. Saboda haka Allah tabaraka ta'ala ya girmama ni kuma ya girmama zuciyata saboda na yi wa annabin shi sallallahu alaihi wasallam gaskiya. Saboda haka da in yi ƙarya in hallaka ya fi min in yi gaskiya ko da ko na shiga cikin jarabawa, amma Allah tabaraka ta'ala ya fitar da ni. Saboda haka Ka'ab bin Malik ya gode wa Allah tabaraka ta'ala saboda ya faɗi gaskiya. ‘Yan uwanmu masu kallon mu, mu dakata nan, sai Allah tabaraka ta'ala ya haɗa mu a shiri na gaba, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أحبك ربي وبالحب يسمو فؤادي وقلبي، تهب ضلوعي وتدنو دموعي ويهفو خشوعي. أحبك ربي. سرى في خيالي وفكري وبالي، يروف بحالي عليه اتكالي، ويرقى منالي إليه منالي. أحبك ربي.